المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا. وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina kwanan mu? Ina gajiya? To, za ku ɗan yi haƙuri, za a dinga ɗan haɗawa da duk muna jin Hausa ko? I can't hear people. Muna jin Hausa? Kowa na ji? Can you hear me? You can all speak Hausa. To, amma dai za mu dinga haɗawa biyu, Turanci da Hausa. Farkon farawa dai, kafin koma menene, ya kamata a yi addu'a. Mu buɗe da addu'a. Wa zai mana na Musulunci? In ce farawa ya kamata mu fara da addu'a. A, ki dai a zaune.
Hello, one, two, one, two.
وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
Hello.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Sai wa zai mana Christian prayer? Christian prayer, please. Who can volunteer?
In Jesus' name. Father, I want to thank you for this meeting. We bless you because you're a great God. Thank you because we have gathered in your name. We pray, oh Lord, even as we are going to start, start with us in Jesus' name and end with us in Jesus' name. Let everything we are going to do this morning be a success in Jesus' name. So that at the end of everything, we shall open our mouth and say, "God, thank you." For in Jesus' most precious name we have prayed. Amen.
We thank you very much for the prayers. First things first, we'll be introducing our special guests of honor. And starting from my left is the chairpersons of the participating NGOs for the program we are here today. On my left is Hajiya Harira Ahmad, the chairperson of Iman Empowerment Initiative. Then the second to her right is, sorry, to her left is Hajiya Nana Fatima Madaki, the chairperson of Nafaditi Credible Support Initiative. Then to her left also is Honorable Commissioner for the House of Assembly, Kaduna State House of Assembly Commission, Alhaji Musa Zubairu. Then finally, our final special guest is a representative from the Nigerian Customs Service by the name of Superintendent of Customs Muhammad Bello, sorry, SC Muhammad Bello. Sorry, I was supposed to have introduced myself first. Sunana Abdullahi Musa. Ba tare da ɓata lokaci ba, kowa dai ya san me ya tara mu a nan wajen. Muna nan ne da tarayyar matan da Mazajen suka rasu da kuma marayu. Marayun dai ba sa nan, amma dai silan maganan shine dukan ku masu marayu ne. To kuma kafin in fara ainihin bayanin, dole dai za mu miƙa ma babban godiyarmu zuwa ga ainihin gwamnatin ƙasa da kuma shugaban custom, Controller Hamid Ali. Ba dan daman da suka ba da ba, da mu ma ba za mu samu ƙarfin da za a iya tarawa a ce bari a taimaka ba, har a tara ku ba. Abin da ke faruwa shine dama ya zo daga sama. Duk abin da kuka gani an yi yau ga taimakon Nigerian Customs Service ne. Su suka ba da daman daga a ƙasa cewa ga kaya a je a tallafa ma masu marayu da kuma marayu, kuma abin da muke ƙoƙarin haifarwa ke. To amma a yanzu dai za mu fara da manyan namu da muka gayyato, manyan baƙinmu, su ɗan ba ku shawarwari game da wasu abubuwan da suka shafe ku da 'ya'yanku. In ya so bayan nan sai a ci gaba da abin da zai bi baya. Zan fara da babban bakonmu, CP Muhammad Bello. Da Allah a ɗan tafa mishi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Insha Allah, kamar yadda kuka ji, ni wakili ne daga ma'aikatar Nigerian Customs Service na Zone B Kaduna. Aka ce na zo na wakilci shugabanmu, ainihin zonal coordinator na wannan zonal office na Zone B. Dalili kenan na kasance a wannan wuri, saboda mun karɓi takardar gayyata mu zo mu halarci ko mu shaida yadda wannan ainihin ƙungiya ta foundation ɗin za ta raba kayan da suka samu na tallafi na marayu da ainihin wanda mazan suka rasu suka ba su da marayun da sauransu, da ma ainihin wanda ba su da ƙarfi, tallafin da suka samu daga ma'aikatanmu. Don haka ne suka nemi a zo a ga yadda suke raba ainihin wannan kaya. Don haka kuma aka ce na zo na wakilci wannan ma'aikata tamu. Dalilin zuwa kenan. To da farko, an mun bayani cewa to partnership ne na wannan ainihin haɗuwa da aka yi na raba kayan nan. Foundation guda biyu ne suka yi partnership na suka haɗa kai a raba wannan kayayyaki ga waɗanda suka cancanta. Na farko, ainihin ita chairperson na Nana Fatima ko Madaki. Nana Fatima Madaki ita ce foundation na Nefertiti ko ainihin Infinity. Sannan kuma ita ɗayar Harira Ahmad, Iman Empowerment Initiative ko. To ainihin muna fatan mun sami ku lami lafiya, kuma wannan kyakkyawan manufa naku Allah saka muku da alkhairi. Sai kuma ta dama na akwai ainihin Musa Zubairu, Permanent Commissioner, Kaduna State Assembly of Service Commission. Shi ma ina masa maraba da zuwa. Allah saka masa da ainihin alkhairi. Kamar ɗazu yana gaya mu cewa ya bar wasu abubuwa da ya kamata a ce ya je saboda wannan program. Sai mu ce Allah saka musu da alkhairi gabaki ɗaya. To, kamar yadda na ce, ni ba an turo ni na zo na ce wani abu ba ne, sai dai kamar ta kama ainihin dole na ce wani abu ɗin kamar yadda aka nema. In ba da shawara ga su beneficiaries na ainihin wanda mazansu suka rasu suka ba su da marayu. To al'amari sai a dangana shi ga Allah. Allah ke yi, Allah ke ciyarwa, Allah ke kula da kowa da kowa, hatta dabban da ke cikin daji. To ba wai idan aka rasa miji shikenan rayuwa ta ƙare ba ne.
A dangana ga Allah, Allah zai mafita. Kuma ina jin ma ɗaya daga cikin tabbatar da hakan, Allah ya sa ya san da akwai ire-iren hakan na wanda mazan suka rasu suka ba su ba maza da marayu. Allah ya taɓa ainihin zuciyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya tuna da wannan, ai ba taɓa yi a Najeriya haka ba. To haka kenan ya nuna cewa Allah ya san da zaman waɗannan bayin Allah, ya san da wanda suke cikin wannan matsaloli. Allah ya taɓa zuciyarsa ya ce ka zo ka taimake su. Ya ba da umarni ga wannan ma'aikata ta Nigerian Customs Service, kayan da ake fasakori da su a raba ma ainihin su waɗannan mata da ainihin 'ya'yansu marayu da ainihin wanda ba su da ƙarfi gaba ɗaya, kuma yadda ke gudana a ƙasar nan, kowa yana kallo abin da ke faruwa. To shawara shine da aka nema in ba da shawara, duk da ba ce na zo ne magana ba. Yadda nace a ƙara imani, a dangana ga Allah, ainihin a yi abin da ya dace na kar a yi gwiwa ƙasa. Mutum ya ce ainihin ya folding hannu, baya wani abu, ba zai kazar-kazar ba domin mijinsa ya mutu. Hausawa ma suna cewa ba rago sai maraya. Za a tashi a yi wannan, a kulla wannan, a sai da wannan, a yi wannan, a kare mutunci na ku kanku da kuma 'ya'yan gaba ɗaya. Sannan kuma gaskiyar lamari, a karkarar da na fito, tabbas al'amarin maraya akwai abin ban al'ajabi, abin ban mamaki. Yawancin gidajen da na so, inda na taso, a unguwanni da na taso, a karkarar da na fito, tabbas na sha ganin gidan da ga 'ya'yan da suke da iyayensu uwa da uba, ga maraya, iyayen sun mutu, an riƙe shi. Za ga ana walakanta shi, ana kaza, ana kaza, amma a hakan sai ga Allah ya fiddo shi ya zama wani abu. Tabbas na ga wannan, ganau ne ba jiyau ba. Kuma hikima na Allah, na koma kamar wa'azi, ku yi haƙuri. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aga a bisa hikima na Allah, sai Allah ya tada shi a matsayin menene? Maraya. Kuma sai da ya kawo kuma shi ne shugaban duniya. Wanda akwai hikima wajen magana ainihin maraya. Saboda haka ainihin shawarar zan ba da, a tashi a yi wani abu, a kulla wani abu, a kare mutuncin kai da na yaran nan. Sannan kuma Allah zai mafita. Kuma irin wannan ƙungiyoyi da kuka gani, ainihin dama kuma haka Allah ne ya sa su ma suka kafa irin wannan ƙungiyoyi don tallafa ma irin hakan na ainihin wanda mazansu sun mutu sun bar su, ba da za su iya, ba da suka iya, ba su da ƙarfi. Kaga akwai su da yawa daga wajen ɓangaren musulmai da kiristocin gabaki ɗaya. Kuma wannan tallafi ɗin musulmai da kiristoci, ba a ce ka taimaka ma ainihin wanda kawai musulmi ba ne da kai musulmi, ko ka taimaka ma kirista don kai kirista. A'a, musulunci na tabbata har da Bible ya nuna cewa ka taimaki wanda yake da buƙata, maraya ne ko ba maraya ba, in dai is a needy, you should assist him. Ina jin even in Christianity is like that in the Bible, is it also? Now, so ba maganan ainihin ce wannan maraya na musulmi ba ne, a'a, kamar yadda nake gani a nan akwai wanda ba musulmi ba, akwai wanda ke musulmi, haka duk abu ɗaya ne. Kuma asalin mu ai daga Adamu da Hawwa'u ne ko? From Adam and Eve, we are from the same source. An fahimci wannan ko? Saboda haka ainihin ba tare da tsawaitawa ba, sai dai kalma ɗaya da zan ƙara. Irin NGOs ɗin nan wanda suke da kyakkyawan manufa, muna musu addu'a Allah saka musu alheri. Sai dai lokaci da zan yi a nan, muna samun ƙorafai da yawa kan cewa waɗansu an ba su sun karkatar da abu, sun yi diverting kayan da aka ba su. Wanda gaskiya ba daidai ba ne. Allahu subhanahu wa ta'ala ya bayani, duk da ba malami nake ba, muna jin abin da malamai suke faɗi a cikin littattafai Alƙur'ani ko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa wanda duk ya sake ya ci dukiyar maraya, musamman mutum ya zo ya karɓi kaya da sunan marayu ko waɗanda mazansu suka mutu suka bar su, ya zo ya amfani da daman don yana da takarda ya rijista, sai ya je ma'aikatan custom, ya je ya karɓi wannan kaya, ya zo kuma wasu ma ba sa jin labari, ba san ma an karɓa ba, kuma da sunansu aka karɓa, ya yi daidai wannan? Wannan shine zalunci. Allahu subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani, "Innama ya'kuluna amwalal yatama zulman fa innama ya'kuluna fi butunihim menene? Nara. Fa sayaslawna me? Sa'ira." Wuta mutum yake ci balbal kawai. Duk wanda ke cin dukiyar maraya, mutum ya amfani da sunan, don mun samu wannan ainihin complaint ɗin yayi yawa, cewa ana karɓa, Kayan bai isowa, ko a ba da ɗan kaɗan mutum ya je ya saida a kasuwa. To wannan zalunci ya yawa, musamman a Ramadan mutum ya dabata irin wannan kayan bai daidai ba. Amma fa ba a ƙi ba wanda yake da marayu, ko da dukiyarsa ne ma, in kai talaka ne wanda kake riƙe da wannan marayu, Musulunci ya yarda kana iya ɗan ci, ka ɗan sha, ka ɗan tufafi kai da iyalanka, kana kula masa da dukiyarsa, an yarda da wannan. Amma ba da zalunci ba, kana haɓaka dukiyar ne, kana ɗan tsakura, kai ma kana ci tun da baka da shi. Amma wa man kana ganiyan falyasta'fif, in mutum yana da wadata ya kame, kar ya taɓa dukiyar ma gaba ɗaya, Allah ya hana. Amma in bai da shi ya ɗan taɓa ya ɗan ci, yadda dukiyar ba ta kasara ba, ta ruguje ba. Ina ji duk an yarda da wannan. Muna tabbatar ko a Kiristanci haka abin yake. So ka ainihin waɗanda suke karkatar da wannan abin da suke karɓa, mu dai ma'aikatan mu tabbas sun yi duk abin da suke iya yi na ainihin a ba da kayan nan ga waɗanda suka cancanta. An ba da ƙa'idoji ne, in ka rijista kana da kaza da kaza. Bayan haka ma akan je a duba shin wanda ya ce yana, bayan an tabbatar takardu sun yi daidai, za a je a duba akwai marayu, akwai inda aka ajiye su, ana ciyar da su da gaske. Ba haka akan ba da ba. Tabbas ni ganau ne, a gabana ake wannan abubuwa, har Zaria an je. Su Birnin Gwarin da ba inda ba a zuwa. An fashi wannan, a je a tabbatar da gaskiya magana. Amma matsalar shine in an ba da sai a karkatar, mafi yawa haka ne. Amma transparency irin wannan, a yi shi openly, wannan ya nuna cewa akwai adalci, akwai kamanta gaskiya. In ba mutum mai son kamanta gaskiya ba ne, ba zai fito ya ce a nemi a nemi custom da suka ba da a zo ma a shaida. Ba zai nemi ainihin waɗansu daga waje, malamai ne, wasu ainihin wasu ma'aikatu a zo a shaida ba. Sannan kuma a yi a gaban marayun ko kuma wanda matansu, mazansu sun rasu sun ba su. Kaga wannan sai masu ɗan kamantawa. In ba haka ba, da yawa ai sun karɓa ba a ma jin labari. Amma a cikinsu ba a rasa na gaskiya. Akwai wanda lallai tabbas za su ba da, amma kuma ba su nuna wa duniya ba, ba su kira media ba, ba a nuna ba, amma Allah ya san su. Akwai wanda kuma sun karkatar da abu, Allah ya san su ma. Allah zai ma kowa hisabi gurgurdan irin abin da ya aikata, ko da ba a sani ba ya karkatar, amma ya karɓa. Allah ya gafarta mana, Allah ya rahama mana, Allah kuma ainihin ya mana ainihin ya nuna mana ainihin alherin wannan wata mu same shi, ya gafarta da ƴantawa. Ban so in tsawaita haka ba, amma ina jin ya ɗan kalmomi da na faɗi ɗin nan ainihin za a haƙura da ni, ba malami ba ne. Dama an ce ba mu zo don mu magana ba, an ce dai faɗi kalma ɗaya biyu ne. So Allah sa ainihin yaran nan, Allah ya musu albarka, kuma Allah ya muku albarka, Allah kuma ya tsare muku imanin ku, Allah kuma ya tsare muku mutuncin ku. Ƴaƴan nan Allah sa ainihin su ma su kai matsayin da za su raba ma wasu wata rana. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Don Allah a ƙara tafa musu. Hello. Hello. Ina ji kamar ba ku ji magana na da kyau ba, a ƙara tafa mai don Allah. Ni gaskiya ban ji ba. Mai magana na biyu, zan miƙa mic ga babban baƙonmu na biyu, Honorable Commissioner. Shi ma yana da shawarwarin da zai ba da game da mahimmancin ƙayata jiki da karatun 'ya'ya.
Assalamu alaikum. اللهم إيمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاء بعهدك واتباعا لسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. I'm happy that Sheikh Muhammad Bello, Superintendent, I think I have heard so much that I think I stand justified to call him a sheikh. He has spoken very eloquently and very well, just to the occasion. So whether you are permitted to come and talk or not, at least you have talked in favor of the mission and vision of the Nigerian Customs Service. So God bless you. And I think Custom needs image makers like you to portray the good work of the Nigerian Custom. A taƙaice na fara ne da cewa Muna godiya ga shi Superintendent Muhammad Bello, wanda ya ce shi ba malami ba ne ba, amma ya yi magana daidai malamai ɗin. Saboda haka nan ya jira takardar gayyata a wurare da yawa da za mu yi waɗansu bukukuwa. Saboda haka nan yau baka da sauran wurin ɓuya. Na ɗaya, ba mu taru a nan domin mu yi amfani da irin halin da kuke ciki da 'ya'yanku marayu ba, irin a tausaya muku ko a yi amfani da wannan daman mutane su samu wani mataka wanda za su azurta kansu. Mun yi ne domin mu wayar muku da kai, mu ƙara tunasantar da kanmu akan nauyin da ke kanmu a matsayin al'umma. Na ɗaya, kamar yadda shi Malam Muhammad Bello ya faɗa, babu maraya sai rago. Kuma a duniyar nan kowa ma maraya ne. Satin da ya wuce an gayyace ni wajen taron ɗalibai musulmai waɗanda suke da nakasa ta makanta. A lokacin na gaya musu cewa a duniyar nan babu nakasashe sai wanda aka ɗora mishi wani alhaki ya ci amanar jama'a, shine nakasashe. Saboda haka nan, a person who is impaired or he is handicapped is the person who cherishes the misfortunes of the others. So that is the handicapped person. And here, I don't see you as widows, as people who cannot be able to live a life and control their children. So I see you people as people who are also struggling like any other person to make the society better. And once you see that as a challenge on your part, to ina gaya mana cewa mun yi kashi 70 cikin 100 na nauyin da Allah ya ɗora mana. Kullum idan muka tsaya muna cewa ‘ya'ya ga su marayu ne babu uba, Malam Muhammad Bello ya faɗa mana, ya nuna mana cewa idan miji ya mutu ba shine ƙarshen rayuwa ba. Ya kawo mana misali da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda aka haife shi maraya, ya zamanto cewa wanda ma za su ɗauki nauyin shayar da shi sai da aka samu takaddama har da ƙarshe wata don ta ga cewa ta sha wahala, ta sha wahala, Allah albarkace ta, ta karɓe shi. Ta zo da farko ba ta karɓa ba. Halimatu Sadiya ya ba mu wannan misali. Sai ko misali da bai bayar ba, wanda yanzu zan bayar. Ita kanta Maryam, Mary, Virgin Mary, the mother of Prophet Isa alayhi salam, Jesus Christ. Ai she has no husband. Isa has no father. But what was he today? What is he today? Eh? To the religion of Islam, the next prophet after Muhammad. To the religion of Christianity, the prophet that is the most supreme, the most high. So idan wa'innan abubuwa ɗin muke bi, sai mu gane cewa rayuwa na maraitaka da kuma na rasa mazaje a lokacin da aka rasa su, to wata jarabawa ce da Allah yake yi wa mutane domin ya ga yadda suka zamanto 'yan adam. Ka zamanto ɗan adam idan za ka zauna a wani wuri, ya zamanto cewa akwai waɗansu ƙalubale a wa'innan wuraren, kuma ka iya bin wa'innan ƙalubalen ka zauna lafiya da kanka. Shine ka zama mutum. Because a duniya mutum ne kaɗai Allah Ubangiji ya bashi zaɓi ya yi abin da yake so. Even the angels of God were not given that opportunity, and mala'iku ma ba a basu ba. Only human being has that opportunity. And the difference between human being and an animal is your ability to think. Bambancin mutum da dabba shine tunanin da mutum zai yi ya ga cewa wannan yana da kyau, wannan bai da kyau, kuma kowa ya san mai kyau, kowa ya san mara kyau. Abu mai kyau da ke gaban duk wata wanda ke tare da marayu, mijinta ya rasu, shine ta tsaya da farkon fari ta fara duba ita wace ce, wani nauyi ke kanta. In ta duba ita wace ce, ta duba irin nauyin da ke kanta, to daga nan ta fara tafiya cewa na tabbatar da tarbiyyar 'ya'yanta. Na farko shine, sanda miji ya rasu, dole ne mace ta zauna ta duba cewa to wai da wani irin rayuwa take yi.
Sai ta duba irin rayuwar da take yi. Shin ya kamata ta ɗan canza daga abin da da yake a ƙasa da zuwa abin da yake yanzu? Kun ga dole a samu wannan canji, saboda na ɗaya, yanzu tarbiyyar yara ya dawo kacaukau a kanta. Kuma sai ta diba, shin tarbiyyar nan waɗanne matakai ake bi a yi tarbiyyar ɗa? Mataki na farko shine ke da kanki ki zamanto abin koyi ga 'ya'yan da kika haifa. Ke da kanki sai kin zamanto abin koyi. Ke da kanki sai ya zamanto cewa kina alfahari da irin rayuwar da kike bi. Ba ki shiga gidan su wance ki roƙo, ba ki zamantowa annamimiya to cause trouble between one family and the other just because you don't have a husband who will be able to control you. You must be able to search inward, to know who you are, to know what are the challenges before you in life as a person. Are you a good model to your children or not? So idan kika tabbatar cewa you are a good role model that you would like your children to be appreciated outside, to then you have scaled stage number one. Stage number two is duk rikice, duk fafutukar da ake yi a faɗin duniyar nan, mutum ba zai zama wani abu ba a ƙasar nan sai yana da ilimi. A yanzu a duniyar nan ma gabaki ɗaya an rage tunani da irin abin da za ka iya, ana tunanin da irin takardar da kake da shi ne. Saboda haka nan ya zamanto wajibi a kanku ku tabbatar cewa 'ya'yanku sun sami ilimi. Ba sai kun kai yara private schools ba. Ni ɗin nan malamin makaranta ne, na koyar a Queen Amina College for a very long time. Yanzu haka ina koyarwa a Polytechnic kamun gwamna ya zakulo ni ya bani kwamishina. Kuma bayan haka na yi aiki wurare da yawa, tun daga hukumar PTF, na yi wa World Bank aiki a dukka kudu maso yammacin Najeriya. Ni ne consultant na farko na self-help project na education a Najeriya a can ɓangaren. Saboda haka na san abin da muke magana, mun kuma san mutuncin, mun san mahimmancin ilimi. Kuma shi ilimin nan, ko private school ko a public school, duk inda kike kai ɗanki, ba sai makaranta mai tsada ba, makarantar tana nan a gidanki. Makarantar tana nan a gidanki, ba tsadan makaranta ne ilimi ba. Yaro ya dawo makaranta, kin sa ido, kin ga irin aikin da ya yi, kin ji tsoron Allah. Yaro baya ƙoƙari, kin bi shi makaranta, kin ga irin abin da ake yi, kin yi maganganu da malaman shi, kin roƙi malaman cewa don Allah su ƙara sa ido a kan darussan da ake koyawa yaro. Sa'an nan kin yi ƙoƙari, taro sisi da kike samu, ba ki tsaya an ci tsire, an yi gasa a wajen biki ba da sauransu, an sai wa yara abubuwan da suke buƙata a makaranta. Duk wani abubuwan na gasar na fa duk shiririta ne, duk shiririta ne. Yawo da muka yi a cikin duniya, ƙasashe da yawa na duniya, wallahi a Najeriya ne nake ganin cewa iyaye suna kashe kuɗaɗe domin su ji wa kansu daɗi. Ki ga mace, 'ya'yanta ba ta biya kuɗin makarantarsu ba, suna fama da wani lalura na ciwo, suna buƙatar waɗansu abubuwa a makaranta wanda zai ƙara ingancin karatunsu, amma ta gwammace ta je ta sai atamfa sabuwa, ta sai takalmi, ta sai jaka, ta jira biki ya zo, ta je biki, ta liƙa kuɗi. Saboda Allah da Annabi, haka ya daidai? Saboda Allah da Annabi, idan aka ce 'ya'yanku marayu ne, za ku ji haushi? Ba za ku ji haushi ba, saboda ba ku yi abin da ya dace ba. Kuma ita wannan kalma ta maraitan nan, shi yasa aka nuna mana addinin Musulunci da addinin Christianity ba wani abu ne na jin kunya ba, wani abu ne wanda ya kamata ka alfahari da shi, domin Allah ya ganka, ya fara nuna maka yadda za ka tsaya da duga-diginka. In da ana maka ne, yau kai za ka yi. Yin nan da za ka yi ya sa ka ƙara hangen nesa. Har yanzu ban bar aikin koyarwa ba. Daɗin da nake ji idan na shiga aji, tun ina koyarwa a Queen Amina College, in kalli ɗaliban nan in ga cewa ba su san komai ba, ni ne zan sa musu ilimi. Da na koma polytechnic na ina koyarwa, sai na ga shi ma nan wurin sai ga mutum gashi ya girma, ya girma, ya girma, amma bai san komai ba, kai yake kallo, kai ne zaka zama jagoran shi. So wannan wani zati ne na Allah ya saka maka. Haka ke ma uwa, Dole ne ki amfani da irin wannan tunanin, ki ga cewa wannan abin da aka yi, in kin ce kina sha'awan ayyukan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yi, ko ayyukan da Jesus ya yi, ko ayyukan da Virgin Mary ta yi, ko ayyukan da Aisha ko Nana Khadija ta yi, to ki tabbatar cewa ke ma sai kin tsaya, domin ba mutane ne wanda suka zauna suna bacci ba, suna annamimanci, suna waɗannan abubuwa da suna gasa. Sun tafi da rayuwarsu ne akan yadda suka alƙibla wanda ta zamanto cewa tana daidai da mutuntaka. So duk abin da babu mutuntaka to ya zama dabbanci. Kuma bambancin mutum da dabba shine wannan abin da Allah bai ba ko mala'iku ba, bai ba dabbobi ba, bai ba dabbobi ba, ba a ba mala'iku ba, dan adam ba aka ba, shine wannan bayan wisdom. Shi wisdom ne shine zaki amfani da shi, ba sai kin je makaranta ba. Tunda ke baki je makaranta ba, to ki amfani da wisdom. Wisdom ɗin nan kuma za ki iya samun shi ta yadda kika ga mutanen da kika ga ya dace ki yi mu'amala da su. Nan mun dawo mu'amala, sai kin diba ke kanki, mu'amalar ki da makwabtanki, mu'amalar ki da abokan aikin ki kina aiki, mu'amalar ki da abokan hulɗan ki na yau da kullum, ko kasuwanci ko wasu abubuwa da kike yi. Sa'annan ki duba irin yaran da 'ya'yanki suke mu'amala da su. Lokacin na mataimakin shugaban ƙasa na musamman a nan Kaduna, akwai wani babban, a shi yayana ne, babban soja ne lokacin, Allah ya ji kanshi, ya kai brigadier general. Sai ƙawar 'yar shi tana abokantaka da 'yata, sai aka ce za su yi abin da ake kira birthday. Ni gidana ba na birthday, wallahi ba na yi. Ni ban ma san birthday ɗina ba sai sau biyu a rayuwa na na taɓa sanin yadda ake birthday. Wani suka shirya suka gayyace ni, na zo na zauna, sai aka ce min "Happy birthday to you." Ni ban san yadda ake birthday ba, ba na yi, kuma ban yarda da shi ba. Amma nakan zauna in gaya wa Allah cewa tsawon rayuwar nan da ka bani, Allah bai sa su zama to abin alfahari gare ni a duniya nan da gobe kiyama. Wallahi ba na yi, duk boko nan ba na birthday, ban san shi ba. So sai aka aiko aka ce 'yata ana gayyatar ta birthday. Sai ce kun san, na gaya mama, na ce kun san ni ban yarda da wannan abubuwan ba. Na ce ban yarda da wani abubuwan kuma dan na ce ban yarda da shi ba zai zama to abin kunya ba, domin duk inda ake zaton dan adam ya kai, na kai, na gode Allah. Saboda haka ba za a ce ƙauyenci bane ba, ba za a ce gazawa bane ba. Sai ce ni ba za ni ba. Mata ana ta matsa mun, ta ce wallahi babban ƙawarta ce. Sai ce waye ma uban yarinya? Sai suna ta kame kame. Sai 'yata sai ta ga wannan ƙawar nata, sai suka ce ai a gidansu ma za a yi. Sai aka ce amma sai ita yarinya sai ta je ga mota, sai wata sai ta tuko mota sai ta zo gidana. Sai na ga ta dama yar ku ne ce da ku tafi ruwa na ku shi ke da na yi a ce ana kar a ga a gida. Aka ce an gaya mishi, ya ce a zo a same ni wani ya haƙuri in bar Aisha ta je wannan abazi. Na ce a wallahi ban san gidanku ba ne, inda na san gidanku ne ba za ka na ba. To kun ga irin wannan, ba na ce kowa ya bi irin rayuwa na bane ba, amma abin da nake magana a shi ne ka san irin yaran da 'ya'yanka suke hulɗa da su. Komin kyan tarbiyyan yaro da ka gani yana hulɗa da 'ya'yanka, ka duba kuma wani irin iyaye yake da su. Saboda haka ne dole sai kun nuna irin tarbiyyar da ku kuke da shi, wanda ko da 'ya'yanku za su fito, ai akwai 'ya'yan da ba su kama da iyayensu ba, amma tarbiyyar da iyayensu suka nuna sukan zamanto nakasu ga irin mu'amalar 'ya'yan. Kamar yanzu sai zan yi aure, zan ƙara aure, sai na ga yarinya ga ta kullum kamila, tana abubuwa da sauransu, amma idan na san cewa uwarta fitinanniya ce, don Allah aure ta? Ko uwarta annamimiya ce, sai in aure ta? Ai ba zan aure ta ba, sai haƙura. Amma idan na san cewa tana da na gaba wanda za su iya tsawatar mata, da gudun tsaya za ni ko ba ta da natsuwa, da ni da iyayenta za mu gyara ta. Saboda haka nan dole ne ku san irin mu'amalan da 'ya'yanku suke yi. Na ɗaya, na faro, na ɗaya, na farko dai mu duba kanmu. Na biyu, bayan mun duba kanmu, mu duba irin nauyin da ke kanmu. Nauyin da ke kanmu, muka fara da ilimi, muka ga muhimmancin ilimi. Kuma kar a tsaya gasa a ce dan wani na zuwa makaranta mai tsada kaza da sauransu. A'a, makaranta a wannan level din, a waɗannan level suna zuwa ne akan irin yadda ka sa ido a ilimin ɗan.
Shi manhajan karatu ya kashi kashi huɗu. Curriculum kashi huɗu ne, ba biyu ba ne ba. Akwai wanda ake kira formal curriculum, wanda shi ne gwamnati za ta yi ta rarraba makarantu ta ce dole su yi domin a samu ilimi irin bai ɗaya. Akwai kuma wanda shi ba formal ba ne ba, wanda mu muke yi a gida, kamar yanzu wannan da muke yi, shi informal curriculum ne. Mun duba abubuwan da suka shafi al'ummarmu ne, muka zo muna mu'amala, muna canza ra'ayinmu, muna abu na haka. So akwai irin shi. Sa'an akwai kuma irin curriculum wanda ya zama to cewa yana da nakasu, yana da cutarwa, wanda idan baka sa ido ba sai ya zo ya cutar da ɗanka. Misali shine kamar masu yawan karatu, karatun littattafai. A zamaninmu akwai littafi da ake kira James Hadley Chase. Na san na yi ta bin na ta bani wayansu copies in dinga karanta saboda lokacin da mana to littafi ce wanda tana nuna maka irin halin ɗan adam, yadda ake cuta, yadda ake abubuwa da yawa, wasu har da kisa, da yadda za ka yi laifi ka ɓoye laifi. To kin ga idan baka sa ido ba, yaron da ya karanta wannan ya samu wani malami ne daban wanda zai koya mishi halin banza. So a yanzu sai ku duba irin littattafan da 'ya'yanku suke karantawa, irin fina-finan da 'ya'yanku suke duba. Kun gane? Irin fina-finan da suke duba, wannan StarTimes da GoTV da DSTV da kusa a gida, su ma suna na fitina ce a gare ku. Na ba da kasida a Capital School da zan bayar, sai na ce wa principal din da sauran management, na ce ni ba zan zo ba sai kun samu projector irin wanda za a sa a kwamfuta a dinga nuna, ana magana, ana wa mutane ce, kuma sai iyaye sun zo da yawa. Ina so da 'ya'yan da iyayen su zauna mu yi magana gemu da gemu, gashin baki da gashin baki. A lokacin na nuna musu illar wannan social media ɗin nan, sannan nuna musu alfanun social media, kuma muka fito da yadda ya kamata a yi amfani da social media ɗin. Social media abu ne mai kyau sosai da sosai, sannan kuma abu ne mai hatsari ka'in da na'in fiye da yadda ake zato. Saboda haka sai ka san za ka tafi da shi. To muka yi wannan, muka fito da abubuwa da za a yi. In kai kana Facebook ne, ka nemi 'ya'yanka a Facebook su zama abokanka. Kai zai hana ka yin wa'insu abubuwa, su ma zai hana su. Sa'an nan kuma duk kullum duniya ka shiga page ɗinsu ka dinga duba. In suna Instagram ne, duba. Da ka ga wani abu, comment about them, ka duba. Su ma za su duba su ce, "Ashe babanmu dan iska ne, ko ashe babanmu bai da mutunci, kai ashe mamanmu halinta kenan." Duk daga lokacin da za ku dinga cikin ɗin juna. Saboda kan ku yadda ai ku sa password wanda ku ba ku sani ba a wayansu. In ta saka ce buɗe, ke ma ki sani, ki ɗauka ki dudduba. A'a mommy, ya za ki duba mu wannan? Ki ce to ba za ku ƙara fita da wayan ba. Allah ya ji ɗan a Hajiya Maryam Babangida, Allah ya rahama mata. Mata ce wanda is highly disciplined. Wallahi na je gidansu a Minna, sai muna magana irin waɗannan farko-farkon social media ce, yara ba su karatu, sai su zauna su ta kallo da daddare da sauransu. Sai ta ce mun ta je ɗakin ƴaƴanta ta kwashe talabijin ɗin, ta ciccire, ta ciccire. Mata shugaban ƙasa ba wanda Allah ya daga sa irin wannan, amma kuka su suna fafutukan ilimin ƴaƴansu. Wallahi tallahi da bakin take gaya min, ta ce ta ciccire, ashe unknown to her computers ɗin yaran nan suna iya accessing. Sai ta ce da daddare ana magana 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 a ɗakin yara, sai ta leƙa, sai ta gansu da kwamfuta akan gado suna ta kalle kalle. Sai ta, "Ashe kun fi ni wayo, ni ba san wannan ba." Ta ce, "To shikenan, zan dawo muku da talabijin ɗinku, amma lokaci kaza ku dinga bacci."
Mana addu'a fatan alheri. Assalamu alaikum.
Allahu Akbar.
To, da Allah a tafa mai.
Allahu Akbar.
A sanda muke shirye-shiryen abin nan, a sanda muke shirye-shiryen taron nan, idan aka tambaye ni shirin me muke, cewa nike za mu tallafa wa mata ne da marayu. To, amma kuma ashe nike kuskure. A yau dai na fahimci cewa dukanmu ne muka zo saman gani. Da Allah ya ina godiya da shawarwarin da aka ba mu.
Ba ku daman tambayoyi, kuma mu ba su daman su ɗan ba da wasu kayan tallafi. Magana ɗaya dai da ba su yi ba, ko da ke ba a gefen su ba, ya shafi sana'a. Sana'a kuma, duk inda aka ce sana'a yana haifar da abin da ake ce wani bin zaman kai. Kun ga yanzu tallafin nan da za a yi ba abu ba ne na yau da kullum kullum, ba abin da mutum zai ce ya dogara kai. A yanzu ma in muka ce muku duka abin da aka ba mu shi muka kawo za mu ba, mun muku ƙarya. Ana da yawa, wasu na nan su ma za a neme su a ba su. Akwai gidan marayu, su ma za a neme su ma a ba su haƙƙinsu. To amma a madadin ku da ba a gidan marayun kuke zaune ba, kuna ciki akwai 'ya'yan, sana'a na da kyau, yana taimako sosai. Akwai sana'o'in da ma a cikin gidanka ba tare da kai ƙarshen sana'an da ma baka wani wahala a dashi, ko shi ma sana'a ba wani wahala kake ba, balle wa'anda kana yi ana neman ka ka zo ka yi aiki ka biya ka. Na san ba kowa ya san ni a nan ba. Wa'anda dai suka ɗan sani da suka san aiki na, ni ma da mata nake aiki. Muna ƙarfafa ma mata ne jarin sana'a. Wanda dama muka san suna sana'a, muna ƙarfafa musu da jari su ci gaba, sana'ansu ya haɓaka. Ana kiran shi capacity building. Amma kuma baccin wannan, NGOs ɗin nan suna da aiki a gefe na ba da daman in mace na so a koya mata sabon sana'a da za ta riƙa yi, tana iya tunkaran su. Akwai hanyoyin da za a mata ta koyi sana'a kyauta, ba biya ba komai, in dai mai marayu ce. Saboda haka ba kuma ba kila ba dukan ku kuka sani ba, ga ofis ɗin su can wancan mai ƙarfi, inda mai tambayoyi nan gaba, ba lalle yanzu ba, inda mai tambayoyi ko mai buƙata yana iya zuwa can. Kuma in kuna ma so ma ga su nan su biyu ko ma waye cikin su, kun anshi namban waya, da abin da kuke so kuke buƙata kuna iya waya. Kuma kamar yadda babban baƙonmu ya ce, Alhaji, inda wanda yake da tambayan da ya kai ga har ya fi ƙarfin su, za a iya neman shi in dai game da dokan ƙasa ne. Dala, kuna dai ji na ko? Wanda na ga kina duka, kina jin Hausan ko? To, da Allah, idan yadda na faɗa, sana'a dai ba abun wasa ba ne, a yi ƙoƙari a riƙe shi da kyau. In kuma kana tunanin baka da sana'a da kake yi, kuma kana da ra'ayi, muna da waɗanda za su koya muku kyauta. Kuma in sana'an dama kana yi kana buƙatar a ƙara maka ƙwarin gwiwa, akwai hanyar shi shi. Allah ya rufa mana asiri.
To, a gaskiya za mu yi ƙoƙarin, tunda ba da niyyar mu sa a ƙara daɗewa ba. Manyan baƙinmu sun baro abubuwa masu muhimmi a baya saboda mu, kuma sun zo sun fidda mu kunya. Ya kamata kuma a gaggauta a sallame su. In ya so mu sai mu yi abin da ya rage. A yanzu dai za a kira mutane uku. Zan kira dai mutum shida. Shi zai ba mutane uku, shi ma ranka daɗe CP zai ba mutane uku. In ya so daga nan mu sai mu ci gaba. Da Allah duk wanda ya karɓa, inda hali kada ya saurin tafiya, saboda akwai sauran rubuce-rubucen da za a yi. Kun ji?
Abin da aka ce wanda ta karɓa, da Allah ta ɗan yi haƙuri ta jira, so that za a saka abubuwa. Da wannan saka abubuwan da aka yi shine martaban mu, domin zai hana mutane su dinga kwangi, ko ba gaskiya ba? Amma muka zo muka irin halinmu na mutanen arewa, fa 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 fa, mun tashi mun tafi because mun riga mun samu. To gaskiya shi yasa ba mu samun ci gaba.
To, kafin a fara ne, ina ji ya kamata a fasa kwan ko? Amin. Na?
Okay.
Ya kamata dai ko kuma in ce
Matasa nan ba su yawa. Kin ga shi ƙarfi kamar baya azumi.
A'a, kan tebur. Zan ambaci kayan da ke cikin leda.
Kowa ya sani. A ciki an sa shinkafa keji 4 aka auna. Sai kuma akwai man gyaɗa lita 1 da ɗaya aka sa ma kowa. Na biyu kuma, na uku an sa siga keji ɗaya.
No, kamaran ba zai ɗauka.
Sai kuma aka ƙayata da garin tuwo. Aka ƙawata da garin tuwo, garin masara, shi kuma keji 2. Yadda na faɗa dai, in na duk wanda ya ji sunan shi ya taso ya karɓa, amma a yi haƙuri a ɗan dakata. A yayi, yayi. Za a fara da Khadija Lawal. To, na biyu Zainab Ayuba.
Ni na tafa miki.
Na uku Ana Felix.
Ana, Ana, abi make I collect your own.
Na huɗu, Rose Ojo.
Madam Rose, congratulations. Congratulations from Nigerian Customs Services. Wishing you the best of luck. Yes. Wai, wannan sai an ci an ƙoshi.
Na biyar,
Na rena nauyi ne.
Maimuna Muhammad.
Hajiya Maimuna, a madadin hukumar fasa ƙwauri na ƙasa ko? Ana ba ki kuma sai yanzu na gano sunan ku fasa ƙwauri. Hana fasa ƙwauri. Yau, oke, ba hukuma, kar ki sa na waje, hukumar hana fasa ƙwauri.
Na shida, ko? Ko na biyar? Yemisi. Yemisi.
Madam Yemisi. I'm presenting this to you on behalf of Nigerian Customs and Excise. Congratulations.
Za mu dai so sauran da za a zo kan sunaye na nan, amma za mu so inda wanda suke son su ba da saƙon godiya kafin manyan bakin namu su tafi, in akwai mai ra'ayi na bashi ya magana. Na? To, ku muke jira, wa ke da niyya?
Assalamu alaikum. Ina godiya da wannan.
A'a, Hajiya, kai shi kusa da baki.
Ina godiya da wannan umarni da Ubangiji Allah ya sauka mana shi da waɗannan bayin Allah suka saka wannan umarni a ciki. Da fatan Ubangiji Allah ya masa albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Ayyukan da kuke, Ubangiji Allah ya sa mashi albarka, Allah ya tsare mu daga cikin sharrin shaiɗan da shaiɗanun mutane, shaiɗaniya zuciya. Da fatan Ubangiji Allah ya albarkace mu gaba ɗaya. Wannan ibada da muke, Ubangiji Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu cikin wanda Allah ya yanta cikin rahamarsa. Assalamu alaikum.
Waye kuma? Ni fa in ta ni ne, mata uku nake buƙata. In dan ta ni ne. Please, vote of thanks. Vote of thanks.
I want to use this time around to thank the custom service. That is the Imam and the Naftiti. I want to use this time to thank them. Honestly, personally, I appreciate. You know, I've been hearing about this kind of thing, but I've not been involved. But I want to say thank you to you people who have remembered us. And I want to say God is going to bless you richly in Jesus' name. I want to say that the God that have used you to remember us, He will continue to lift you up, just as though I'm not very good in hearing Hausa very well. But I want to say that this is not going to be the last time that we are coming here. God is going to add more strength to your strength, and from this time, I believe that God will strengthen you, that you will call us again and again and again. And God will support you even as you are supporting us in Jesus' name. Thank you very much.
Da Allah tafa mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna miƙa godiya ga Allah da farko, sa'annan kuma muna miƙa godiya ga wayannan shugabanni namu. Da fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya tsare muku ayyukanku. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Allah ya sanya albarka. Allah ka ɗaukake mu, ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukake mu duniya da lahira. Allah ya ƙara tsarewa, Allah ya daɗa ɗaukakawa.
A tafa mata da Allah. Mun gode, mun gode, mun gode. Zuwa ga manyan bakinmu kuma, kada mu aje su ba tare da ɓata musu lokaci ba. Muna godiya. Yanzu kuma we can make closing prayers ko? Is it okay?
Da su ba za su yi magana ba, so shi masu NGO ɗin. You're supposed to say thank you. Yes, yes. Ko a wurin, you can give.
To, yanzu abin da ya rage, zan bai wa Hajiya Nana Fati, ita kuma ta miƙa godiyanta ga matan da suka samu a hallaran wurin nan da kuma manyan baƙinmu. Daga nan sai a fara aiki.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina wuni? Ya ibada? Alhamdulillah. And the Christians ones, you're welcome. Mun gode da muka kira ku kuka zo. Kun ga kun zo kun shaida, kun ga wannan abin ya tabbata cewa gaskiya ne. Dan dama akan faɗa, wasu su ce in ka kira su, su ce "A'a, an saba kiran su, ba sa samu su zo, kuma a kira su zo su wahala su koma." Amma kuma alhamdulillah da an kira ku kun zo, sannan kun ga kun yi shaida nan. Gobe an kira ku ko an gaya ma wani ko kuke da wani matsala kamar wa'annan haka, za ku iya nema na ko ku je ta Hajiya Harira, a zo a yi magana yadda shi ya muku bayani. Kuma muna godiya ma commissioner da controller na customs da suka zo mana suka ba ku shawarwari. Da kun ga shawarar mu ma ya taimake mu, kuma mun ji wasu shawarorin da yawa ya zai amfane mu, kuma za mu gaya ma wani. Amma kuma ina so muku shawara ɗaya mata, at least kowa ya dinga dai a samu ana ɗan jari haka, wani abun da zai taimaka wa mutum. Kar ka ce wai kai kana da marayu, mijinka ya rasu, baka da abin yi, ka tsaya kana ka zama abin tausayi. Kun ga ko addinin mu ma bai yarda ba. Ka nema abin da za ka yi ma kanka. Maraya ba ko duk mutum ne, wani maraya sai tashi ma ya fi wanda yake da uban shi yake da rai da uwa da uba a rayuwa. Allah zai taimaka mana. Ban da magana da yawa da zan faɗa, illa kawai na gode, kuma na gode musu ma da suka zo. Kuma Allah ya taimaka mana, Allah ya gafarta mana duka. Allah mai da kowa gida lafiya. Sannu.
Sai kuka yi closing prayer, then sai a ce su tsaya, then sai ku sallama bakin.
To, yanzu abin da ya rage, wa zai iya mana addu'a na rufe taro?
Addu'a na rufe taro. Addu'a rufe taro. Closing prayers, please. Who give us for Christian? That should be first. You didn't open it.
No.
Please, I need opening. Ah.
An matsa kaɗan.
Father, as we gather on your name, you are the one that you are choosing us to come to here. Father, as they tell us the thing that is supposed to be in our home and our family, Father, give us the might to continue to do it in Jesus' name. All the things that are giving our fellow people, Father, help continue to be upon them as they using it, let them be using it in Jesus' name. Our brother that have gathered us here, Father, is the one that you are choosing for us. Father, continue to raise him up more and more and the family in Jesus' name. Let us continue to be in one without no any problem in this our occasion in Jesus' name. As we are going now, Lord Jesus, follow us, go back to our various places in Jesus' name, and give us the long life and prosperity to be our family and their own family too in Jesus' name. In Jesus' mighty name I pray.
A rufe taron na addu'ar musulmi. Ita ta yi na buɗewa ko? A, wata za ta rufe da wasu. Wa zai iya rufe? Ita ma ta yi magana ɗazu ko? A'a. Hajiya Jummai. To, a yi tambaya ta.
Na aka bacci take ai. Na aka bacci take.
A, ki Hajiya, kake.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Wa'annan baƙi, Allah ya kai kowa gidan shi lafiya. Allah Ubangiji ya ƙara rufa asiri ya ba da lada. Allah ya kai kowa gidan shi lafiya. Allah ya sa mu sha ruwa lafiya. Allah ya ƙara ma abin albarka. Allah ya tabbatar da alheri.
To abu ne mai kyau wanda ita hukumar hana fasaƙwaurin kayayyaki ta ƙirƙiro da shi. A da ana wani wasu abubuwa wanda mun sha nuna wato adawarmu da irin abubuwan da ake nuna, mun ɗauka cewa dabbanci ne. In mutane masu karya dokan ƙasa suka yi fasaƙwaurin abubuwa aka kama, sai a je bainar jama'a a ƙona. Amma yanzu ana raba waɗanda ya dace a basu. To ina ganin wannan mataki ne mai kyau. Ko da yake akwai 'yan matsaloli ga waɗannan abubuwan da ake da, amma dai ya fi a ce ba a yin shi a yanzu ɗin. Nan gaba za a iya gyarawa, inda ake da matsaloli sai a gyaggyara. So ina ganin wannan abu ne mai kyau. Kuma a tuna da mutanen da suke da buƙata, kamar waɗannan masu riƙe da marayu wanda mazajen suka rasu ɗin nan. Ina ganin wato a tuna da su, a nuna musu cewa gwamnati tana sane da abubuwan da suke ciki da irin buƙatunsu na yau da kullum. Ina ganin shi ma abu ne mai kyau, domin dama duk wanda ya rasa nashi, to kaga ya kamata ya zamanto cewa an tallafa masa, an nuna masa cewa ana tare da shi. Kuma a maganganun da muka yi musu a nan, mun yi maganganu akan abubuwa da yawa, tun daga wato irin yadda su iyaye mata suka riƙe kansu, da irin tarbiyyar da suka ba kansu, da irin tarbiyyar da ya kamata 'ya'yansu su samu, da irin yadda ilimin da ya kamata 'ya'yansu su samu, da irin mu'amalan da 'ya'yansu ya kamata su yi, da su ma kansu irin mu'amalan da ya kamata su yi. Duk mun nuna musu wayannan abubuwan, da yadda za a riƙe gaskiya da amana, da irin sana'o'in da ya kamata 'ya'yansu su yi, da kuma yadda za su dinga duba ilimin 'ya'yansu. Kuma an ɗauki lokaci mai tsawo ana magana akan cewa wato kar su zamanto su masu shiga gasa ne, su zamanto cewa suna gasa, su shiga nan su yi roƙo, su shiga nan su abin su, a nemi sana'ar da za a yi a rufawa kai asiri, a kare mutuncin kai. So duk mun yi musu wa'annan maganganu, domin za ga mutane wasu daga an rasa musamman miji, sai ga matan nan ta ɗauki wasu halaye wanda ta san cewa ba su daidai da al'adu da addinin wurin da take zaune ba, saboda haka sai ga sun shiga. To duk wa'annan abubuwa ɗin Mun yi kira a kai, sannan kuma ita hukumar custom muka ƙara jaddada, muka ƙara gode mata, muka ƙara cewa kuma don Allah da Annabi muna jiran a ƙara dawowa a ƙara taimakawa mutane. Dama.
One, two. To Hajiya, za mu so mu ji sunanki daga bakinki.
Sunana Harira Ahmad Tijjani, kuma ni ne mai Iman Empowerment Initiative.
Na'am, to gashi a wannan rana kun haɗa taro inda kuka tallafa wa iyaye mata da suke da marayu kayayyakin abinci. Menene makasudin haɗa wannan taro a yau?
Eh to, wannan makasudin wannan taro shine kisan gwamnatin nan mai adalci ta ba da wannan cewa custom su saki kayan da aka kakkama irin su shinkafa. Shine muka samu kayan ta ƙungiya ta wannan ɗin namu Iman Empowerment Initiative da Nefertiti, tare da haɗin hannun Nefertiti muka samu wa'innan kaya. Shine aka dama gwamnati ta ce a tallafa wa marayu, shine muka tara mata irin wa'inda mazajen su suka rasu suke da 'ya'ya a ƙarƙashin su, muke ƙoƙarin mu raba musu wannan kaya su ma su amfana da shi, su ciyar da 'ya'yansu da shi.
Na'am, to akwai wani kira da zaki yi ga waɗanda suka amfana da waɗannan kaya a yau?
Eh, kiran da zan musu shine wa'innan 'ya'yan da suke da shi amana ne Allah ya ba su, kar su ga kamar cewa mahaifin ya rasu su bar abin ya wannan, a'a, ba haka ba ne. Su yi ƙoƙari su kula da yaran nan yadda ya kamata, duk su kai su makaranta, kar su tsaya su wasa. Sannan babban abu shine mace ta kama sana'a, kar ta yi wasa da sana'a. Komin ƙanƙantar sana'a ki riƙe shi ki yi shi, wata rana sai ki ga Allah ya ɗaga miki sana'anki. So sana'a na da mahimmanci. Kuma sannan in aka zo ana taro na mata, mata su dinga ƙoƙari suna shiga ciki suna wayar da kansu saboda su amfana da shi, 'ya'yansu ma su amfana da shi.
Na'am, to mun gode ƙwarai da gaske.
Sunana na Fatima Ibrahim Madaki.
To Hajiya, ke ce kike jagoranta?
Ni ce president founder na Nefertiti Credible Support Initiative, an NGO muke running. Office mu na nan Unguwar Sarki, number 56 Mamuna Road, Kaduna, Sultan Bello Shopping Complex.
Ga ku kun tara waɗannan mata, menene dalilin?
Mun tara matan nan don kasan gwamnatin customs da an san karɓa kaya ƙonawa suke, amma zuwan Hamid Ali duk abin da aka yi seizing rabawa ake, kuma sai kana da rajista da corporate affairs, CAC registration, kana da RC number, za ka je ka musu ka filling form, ka je ka tura musu su kira ka su baka tallafin. Kuma su da kansu suke bada kuɗin mota a taho da kaya har garin da inda za a je maka kayan ka. So mu sun bamu, kuma yanda suka bamu tallafa ma marayu, shi yasa muka kawo. Gashi mun tara mata wanda suke da marayu ƙasan su, shine muke musu wannan tallafi a yanzu.
To Hajiya, kina ganin wannan ne karon ku na farko ko kun taɓa yin wani abu da?
A je da custom wannan ne karon mu na farko, amma on our own personally muna yi, muna empowerment on our own banda gwamnati, amma da taimakon individuals da mu da kanmu muna sourcing ɗin donors sai mu taimaka ma mostly orphans, orphanages haka, less privilege haka, duk muka musu.
To ta yaya kike ganin irin wannan initiative da kuke yi zai iya taimakawa matan da kuke magana?
Eh to, there are so many ways. Kaga kaman capacity building, koya mata sana'a. Sana'a ɗin nan, kaga mata inda sana'a ba su da matsala. Amma wanda ba sana'a, kaga sun zama, they will keep on asking their husbands for money, this or that, which kuma you men, you don't like it. So amma kuma muna kuma koya musu hygiene da kuma health ɗinsu da kuma yadda za su tafiyar da yaransu da kuma makaranta. Sannan kuma da yadda 'ya'yansu, yadda suke mu'amala da mutanen da suke mu'amala da su. Kaga yadda duniya ya ɓaci yanzu. So mukan ɗan musu irin wannan ɗan, me ake cewa, jawabi ko mukan musu, eh.
To me kiran ki gare su?
What?
Menene kiran ki a gare su waɗannan mata da kuka tara? Wani irin kira kike da shi musamman a wurin su?
Kira as in?
Advice.
Okay, advice. Okay. My advice to them is they should be hardworking, they should be enterprising. Su zama masu sana'an hannu, ba wai sai ka jira an baka ba, sannan ba wai sai ka je kana buga ƙofa kana roƙo kana cewa ni mijina ya mutu, ban da abin yi, kaza kaza, ban da shi kaza. Amma kana da abin hannu ko min ƙanƙantan shi, kana da sana'a, akwai yin sabulu, akwai yin takalma, akwai yin jakunkuna, akwai ɗinki, akwai wanke gashi. To kaga duk wa'annan, akwai yin mai. Kaga wa'annan suka samu ko ba Ba kuɗi da yawa bane aka koya musu jari, ko ɗan kaɗan ka samu ka sa su irin a capacity building, ka sa su in cluster groups. Kamar yanzu mu samu mutane 10, muka samu mutane 10, a ce an saka kamar a ce 5,000, sai a ce wannan ta gama cikin sati ɗaya ta gama, kuɗin ta ya fito, za ta ba wannan. Amma tsakanin su za su dinga bin junansu. Sannan har in lokaci ya zago su dawo da uwar kuɗi, sai a sake samun wasu mata a sake sa su for capacity building, the same thing. Kamar a ce masu man gyaɗa, za mu je mu haɗa su da masu sai da gyaɗa, a sayi gyaɗa, sannan su su zo su sarrafa gyaɗansu, su yi man gyaɗa, su cire kuli-kuli, su saida. In sun saida, kaga za su cire riban su, sannan uwar kuɗi kuma zai fito. Sai kaga cikin sati 2 ko 3 ɗin ka ba ma wanda zai karɓe ka.